Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
A fadar ministan harkokin hulɗa da ƙasashen wajen jamhuriyar Nijar, shugaban diflomasiya Bakary Yaou Sangaré ya karɓi baƙuncin sabon jakadun ƙasashe guda biyu, ƙasar Ghana da kuma ƙasar Indiya. Kamar yadda kuke gani ma idanunku cikin wannan foto guda biyu, guda jakadan ƙasar Ghana ne ya kawo takardar shaida ta aikin jakadancin shi a Nijar, inda yake miƙa ta da shugaban diflomasiyar ƙasar Nijar Bakary Yaou Sangaré. Foto na biyu kuma jakadan ƙasar Indiya ne, shi ma sabon jakadan Indiya, shi ma ya kawo kofin takardun shi na ba da izinin aikin jakadanci a nan jamhuriyar Nijar, wanda zai ci gaba da aikin jakadanci a nan gida jamhuriyar Nijar bisa naɗi da shugaban na Indiya, Firaministan Indiya Narendra Modi, ya turo shi a Nijar domin aikin jakadanci a Nijar. Ga nan kamar da kuke gani ma idanunku a fada shi ministan harkokin hulɗa da ƙasashen wajen ta jamhuriyar Nijar, Mr. Bakary Yaou Sangaré, wanda ya karɓi wa'annan jakadodi na ƙasashe guda biyu cikin girmamawa da kuma yabawa ƙasar Indiya da ƙasar Ghana, kamar yadda kuke gani ma idanunku. Assalamu alaikum.